Dai yau ne le 19, yau lundi, an kara raga matalakawan Nijar kuɗin gas.
Kamar yadda kuke ji daga majiya ce mai tushe, yanzu yanzu wannan labari ya shigo mana, inda muka ga dole sai mun fito mun nuna muku irin abubuwan ci gaba da ake samu a Nijar, biyo bayan irin yanzu wasu matsin lamba da Abdurrahman ɗin yake samu ga 'yan ƙasa ga kuma 'yan wasu ƙasashen, wanda wannan ne ya ba shi damar yin wasu abubuwan da ya kamata a yaba masa. A wannan lokaci dole a yaba wa Abdurrahman Tchiani saboda ya yi zaƙaƙurin ƙoƙari, ya duba gabas, ya duba yamma, ya ga talakawa suna amfani da wannan gas ɗin domin su yi abinci, kuma abincin nan ana yin shi ne sau biyu zuwa sau uku a rana. To da me suke amfani? Yawanci ana amfani da gas ne, sannan da kuma itace ko kuma gawayi. Sai ya fara da cewa to yau ya rage farashin gas yadda talaka zai iya yin amfani da shi a koda yaushe da yake so. Wannan jajircewa ce na shugabanni, musamman ma Abdurrahman Tchiani da ya dage dantse, muke ganin yana yin abubuwa da ya kamata, yana rage farashin abubuwa. A kwanaki mun kawo muku rahoton rage kuɗin siminti da ya yi, to yanzu kuma ya rage kuɗin gas. Wannan abu ne na a jinjina masa in dai kai kana son ci gaban Nijar kuma kai masoyin Nijar ne. Wannan abu dole a jinjina masa, a kuma nuna irin zaƙaƙurin ƙoƙarin da ya yi, domin ba kowace ƙasa ce take yin haka ba. Akwai shugabanni da yawa waɗanda suke yi wa Turawan yamma aiki domin a zalunci al'umma, a zalunci talakawa. Maimakon abubuwa su dinga sauka, a'a, sai dai su dinga tashin gwauron zabi. Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musamman ma yanzu ka kalli Najeriya a yadda take, duk abin da ya hau ba wani abu da zai sauka. Duk wani shugaba haka ake ta yi, ake ta yi shekara da shekaru, duk abin da ya hau baya sauka. Lallai wannan abin dubawa ne a sami jigajigan shugabannin da za su zo su yi wa talakawa aiki. Wani lokacin laifin talakawa ne, wani lokacin kuma laifin su shugabannin ne. Abin da ya sa aka ce laifin talakawa, sai a ba su kuɗi, a ba su taliya ko a ba su shinkafa ko sabulu ko kuma dai wani abu domin su zaɓi wanda sun san zai zo ya zalunce su. Sai dai su zaɓe shi domin dai su ci a lokaci ɗaya. Wani lokacin kuma yunwa. Su kuma shugabannin ne suna takura wa talakawa, suna yi musu horo da yunwa na dole sai ka karɓa, saboda idan baka karɓa ba, ba wanda zai baka kuma.